رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baka ‘yan uwa, ne mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa da ku a yau ranar Lahadi 20 cif ga shida shekara 2043, wato 20 cif ga watan Jumada Thani kenan, daren Litinin 21 ga watan Jumada Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina na 1443, 23 ga ɗaya shekara 2022 daidai. Wannan shine darasinmu na 73 a wannan suratul Nahli. A darasinmu na baya, sati biyu da suka gabata, mun tsaya ne ƙarshen aya ta 44 cikin amincewan Allah Tabaraka wa ta'ala. Yau kenan za mu ɗauki aya ta 45, ina jin da 46, watakila ma mu haɗa da 47 insha Allahul Karim. A wannan majalisi namu mai albarka, Masjidu Miftahil Khairat da ke nan anguwan Ibrahim Bako Housing Estate. Fatan mu Allah ta'ala ya mana dacewa da faɗin daidai da fahimtar sa da kuma sashi a cikin aiki. Allah ya taimake mu. Algafata malam, faddal mashkuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا. هل يستوون؟ الحمد لله، بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya saka mana alkhairi malam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce daraballahu mathalan, Allah ya buga misali abdan mamlukan game da wani bawa wanda aka mallake shi. Shi ɗin yaron gida ne, bawa ne a hannun wani. La ya ƙadiru ala shay'in, baya da ikon yin wani abu, ya je nemo dukiya tasa ba shi da iko, ya tsaya da kafansa ba shi da iko. Wannan ɓangare ɗaya kenan. Ga wani bawa nan wanda bai da ikon komai, yana jingina a jikin mai gidansa ne. Wa man razaqnahu minna rizqan hasana, ɗaya bawan kuma mun azurta shi arziki mai kyau, inji Allah. Fa huwa yunfiqu minhu, yana ciyarwa daga jikin wannan arzikin, sirran wa jaharan, a bayyane da ɓoye, inji Allah. Hal yastawun? Wa'annan guda biyun za su zama ɗaya? Da wancan wanda bai da ikon komai sai an bashi, da wannan wanda ke fita ya je ya nemo kuma ya karo da arzikin Allah a hanya ya zo ya ciyar, za su zama ɗaya? Allah ya ce alhamdulillah, jinjina da yabo su tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Bal aktharuhum la ya'lamun, yawa yawan mutane ba sa sanin wannan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. A wannan gurin malamai suka ce Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara musu yadda, yake cewa misali ne da Allah ya buga dangane da kafiri da mumini. Ya ce hadha mathalun darabahu Allahu lil kafiri wal mu'min. Wa kaza qala Qatada, haka al-Imam al-Qatada ma ya ce, waqtarahu Ibn Jarir, shugaban masu tafsiri Ibn Jarir Tabari, shi ma abin da ya ce kenan. Yace Allah ya buga misali ne game da kafirin bawa da kuma mumini. Fal Abdul mamluk alladhi la yaqdiru ala shay'in mithlul kafir, bawa wanda aka mallake shi, wanda bai da iko akan komai, shine misalin kafiri. Wal marzuqu rizqal hasan, wanda kuma aka azurta shi da arziki mai kyau, fa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahara, yana ciyarwa a bayyane da ɓoye. Huwal mu'min, shine mumini, shine mumini. Shi bawa wanda yake kafiri bai da ikon kansa, saboda bai yarda Allah ya juya shi ba, sai ya bari wani bawa kamansa yana juya shi. Duk wanda ya kafircewa Allah Tabaraka wa ta'ala, to ƙarshe a hannun wani bawa yake kai kawo. Wani ne yake juya shi, wani ne ke gaya masa me zai yi, wani ne ke gaya masa me zai bari. Amma duk bawa da ya zama mumini, cikakken mumini, wanda ya yarda da allantakan Allah Tabaraka wa ta'ala, ya fi ƙarfin wani bawa ya juya shi, sai dai mahalicinsa ya juya shi, shine tabaraka wa ta'ala.
Ba za ka taɓa samun ‘yanci ba a rayuwarka sai ka amince Allah ne Ubangijinka tabaraka wa ta'ala, shi ne kaɗai abin bauta a gare ka. A lokacin da ke da ‘yanci, da kai da mai gidanka da ubangidanka da kowa da kowa gaba ɗaya, dukkan ku a aji ɗaya kuke a fadan Allah Tabaraka wa ta'ala, dukkan ku bayin Allah ne. Saboda haka ya ce, wa qala Mujahid, al-Imam al-Mujahid rahmatullahi alayhi ke cewa huwa mathalun madrubun lil wathan wal haqq ta'ala, wal haqq ta'ala. Yace misali ne Allah ya buga game da gunki da kuma shi kansa Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa hal yastawi hadha wa hadha, shin da Allah da wasu za su zama ɗaya? Me yake nufi a wannan gurin da ya ce daraballahu mathalan abdan mamlukan? Allah ya buga misali game da wani bawa wanda aka mallake shi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Gumakan nan hidima ake musu. Duk wanda kuma aka ɗaga aka ajiye Allah gefe guda aka masa biyayya, hidima ake masa. Idan babu waɗanda suke masa hidiman nan, shi ba zai iya rayuwa ba. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi ƙarfin a masa hidima. Wai a ce idan babu wasu, shi Allah ya shiga uku, ya shiga arkane, ya babu wannan a harkan Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma duk wanda ba Allah ba, sai da iyayen suka haife shi, idan mutum ne, sai da aka haife shi, sai da iyayen suka masa hidima, sannan ya girma, sannan ya zama kaza da kaza, sannan ya tara wa'annan da ya tara din a ƙasansa, sannan suka ci gaba da masa hidima har ya bar duniya ana masa hidima. Ba za ka taɓa samun ‘yanci ba sai ka amince da Allah shi kaɗansa ne abin bauta, sai ka amince da jagorancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ne za ka gane mai gidanka na da iyakansa, matarka tana da iyakanta, sirkinka na da iyaka, abin nan, babanka na da iyaka, babarka tana da iyaka, kowa na da iyaka inda Allah ya sanya masa iyaka right ɗinsa kenan, wannan iyaka right ɗinsa kenan. Amma daga inda mutum ya zam bai tsaya gurin Allah Tabaraka wa ta'ala ba, dole ya shiga uku, ba uku ba, in akwai 13 ma zai faɗa ciki. Saboda haka malam ya ce, walamma kana al-farqu ma bainahuma bayyinan wadihan zahiran la yajhaluhu illa kullu gabiyin. Malam ya ce ai a wannan hali, walamma kana al-farqu, bambanci tsakanin Allah da wani wanda ba Allah ba, bayyinan a bayyane yake, wadihan a fili, zahiran qarara, la yajhaluhu, ba mai ainihin jahiltar bambancin Allah da wani wanda ba Allah ba, illa gabiyin, sai mai tosashen ƙwaƙwalwa wanda kwakwalwarsa ba ta seti. Shine zai iya ɗaukan hakkin Allah ya ba wasu a yayin da su ɗin nan ba za su iya bashi abin da Allah ya bashi ba. To kaga wannan misali na farko kenan. A wannan misalin da Allah ya har yanzu yana ba da bayanin wanda yake jikin wasu daban ya ba su abin da Allah ne kaɗai ake baiwa na hakki, za a same shi da matsaloli masu tarin yawan gaske. Dole a same shi da matsala ta mako da rowa. Amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala, duk wanda ya tsaya a gurinsa ba shi da wannan ɗabi'ar. Mu sake duba wannan ayar dubawa ta biyu. Allah ce daraballahu mathalan abdan mamlukan. Allah ya buga misali bawa wanda aka mallake shi, la yaqdiru ala shay'in, bai da iko akan komi, ba shi da ikon ya je ya nemo sai an ce je ka nemo, bai da iko in ya samo ma ya kashe sai an ce masa ka kashe kaza, domin duk wani bawa yana kasan ubangidansa ne, shi ubangidan ne ke ce masa kashe kaza, kashe kaza. Duk wani bawan da ya je ya nemo bai da ikon da sarrafi a cikin dukiyarsa sai abin da ubangidansa ya ce masa ya sarrafa. Da bawan da abin da ya mallaka duk na ubangidansa ne. Kaga ba za su zama ɗaya ba da wanda shi yake zaune da kafafunsa. Ba za su zama ɗaya ba. Wa ma razaqnahu minna rizqan hasanan, ba za su zama ɗaya ba da wanda muka azurta shi arziki mai kyau, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ya fita ya je nemo halal ɗinsa, kuma shi ɗin yana zaman kansa ne, ba zaman wani yake ba.
Da wancan bawan wanda yake hannun wani bai isa ya fita ya nemo ma sai an ce masa je ka nemo, in ma ya nemo din sai an ce ga iya kayan da zaka kashe, sauran ka kawo. Da wanda yake zaune da kafafunsa shi ke sarrafa dukiyarsa yadda ya ga dama, Allah ce ba za su zama ɗaya ba. Yana ciyarwa sirran wa jaharan, a bayyane da ɓoye, babu wanda zai ce masa me yasa. A yayin da shi ko bawa wanda ke hannun wani in ya kashe iyakan, in ya kashe sama da abin da mai gidansa ya ce masa ya kashe, mai gidan zai kira shi ya ce masa dan me ka shiga cikin dukiya kaza da kaza da kaza, ya aka yi? Sirran wa jaharan, a bayyane da ɓoye, ba ɗaya suke ba, ba ɗaya suke ba. Hal yastawun, Allah ce za su zama ɗaya? Ko kaɗan ba za su zama ɗaya ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaburar da mutane su nemo halal, su ciyar da halal ɗin, sannan kuma su ciyar a bayyane ko a ɓoye. A cikin suratul Baqara Allah ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hi.
تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
Haka ne. Allah ce in tubdu sadaqati, idan kuka bayyana sadaka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, in kuka zo yin sadaka, matukan kun yi dan Allah, in kun bayyana a fili aka ga kuna yi, in ji Allah, fa ni'ma hiya, wannan babu komai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, babu komai, in ji Allah. Amma wa in tukhfuha, da za ku ɓoye, da za ku yi a ɓoye, wa tu'tuhal fuqara, ku bai wa talakawa a ɓoye, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, to fa huwa khairul lakum, hakan shi yafi alkhairi, in ji Allah. Duk da in kun yi a bayyane matukan saboda Allah ne babu komai, amma in kun yi a ɓoye ɗin, kuka bayar a ɓoyen, to wannan shi yafi alkhairi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sadaqatu sirri tudfi'u ghadabul rabbi, yin sadaka a ɓoye na bushe fushin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya fushi da al'umma sai suka ringa yin sadaka a ɓoye dan Allah, to Allah ta'ala na sa shi Allah ɗin, wannan sadakan na sa Allah ta'ala ya ɗauke fushin shi Allah akan al'umma ɗin. Kuma in ba ku manta ba, a hadisin nan na sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, wanda al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim rahmatullahi alaihima suka fi da hadisin na sab'atun yadhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, wasu jama'a guda bakwai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai musu alfarma ya ajiye su ƙarƙashin wata inuwa, katafare inuwa mallakarsa ran tashin alkiyama, ran da babu wata inuwa sai wannan inuwan. Cikin su akwai wa rajulun tasaddaqa bi yaminihi fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mutumin da ya sadaka da hannun damansa ya ɓoye har hannun hagunsa ba san me ya bayar ba. Lokacin da yake ba wannan na dama din, wanda ke hagu bai san me ake a wannan ba. To wannan na daga cikin wanda in mutum ya mai da wannan ɗabi'arsa, ɓoye kyauta, ɓoye sadaka, to wannan kan sanya ran tashin alkiyama, lokacin da guri yayi guri sosai, rigima ta yi rigima sosai, lokacin da aka kawo rana daidai da kayukan mutane, aka sauka da daidai mil 1 da kayukan mutane, lokacin da kayukan mutane ke fashewa yana barewa, lokacin da zufa ke haurowa mutane, wani zufan zai kai masa bakinsa, wani zufan zai kai masa wuyansa, wani zufan zai kai masa kwabrinsa, wani zufan zai kai masa kunkuminsa, wani zufan zai kai masa idan sawunsa, gwargwadon laifinsa, gwargwadon zufansa. A wannan rana su waɗannan mutane masu yin sadaka a ɓoye ɗin nan suna ƙarƙashin inuwan al'arshin Allah Tabaraka wa ta'ala, suna jiran Allah ya gama hisabi a ce musu tafi aljanna, saboda sun yi sadaka a ɓoye, saboda sun yi sadaka a ɓoye. Dr. Sani Rijiyar Lemo, Allah ya ƙara masa imani, sai ƙarshe mai kyau, dattijan arziki. Wasu kalmomi da yake yi kwanakin baya, yake cewa wani sa'i zaka ga mutane yanda ka san ba su san menene ake magana in an je kiyama ba. Kaga wani sa'i limamin su ne ko malamin su ne sun dan tara wasu abubuwa za su bashi kyauta, sai an zo an sa masa kamara, ɗauka mu ne kaza da kaza da kaza na wani na masallaci kaza muka taru da mu ba wa limamin mu kyauta ko kuma malamin mu kyauta saboda kaza da kaza da kaza da kaza, duka ɗauka a tura wa duniya gaba ɗaya. Wannan me kuka yi? Me kuka yi? Yanzu shi darajarsa da matsayinsa matsayinsa na limamin ku bai kai a sittata shi ba, sai an gwada wa duniya cewa shi bai kai ba. Ya salam. Mu zan muna da ɗabi'an ɓoye sadakokin da muke yi da kyautan da muke yi.
Mu zaburar da kanmu da cewa muna neman mu samu aljanna ne. Ba mamaki rigingimun da kake ta fama da su a cikin rayuwarka, Allah ne ya fushi da kai. Wannan bayyane-bayyanen shi ke ya haifar maka da matsala. Da za ka koyi yin sadaka a ɓoye, ba mamaki da Allah ya sallami wannan fushin da yake yi da kai, ya maka saitin rayuwa yadda ya kamata. To amma wani lokaci in an yi a bayyanan, matukan an yi saboda Allah, ba a cewa an yi laifi, saboda wani sa'i akwai jama'an da ya zama da ba sa ganewa ya kamata su yi sadaka, sai sun ga wani bai kai su ba ya je ya yi. Bai taka kara karya ba abin da ke hannunsa, na kuma ba kara ba, ya taka ainihin katakai da bishiyoyi ya kakkarya, amma ka kasa yi, to sai kaga wane ya yi, to ba mamaki. To shi yasa Allah ya dan ba da dama in an yi a bayyanan ba laifi, matukan an yi saboda Allah ne. Amma da za ku ɓuya ku yi a ɓoyen, da shi ya fi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, da shi ya fi, in ji Allah. Duk wani ana da buƙatar a yi su, amma mutum in zai yi ya nemo ta hanyar halal. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa man razaqnahu minna rizqan hasana. Arziki baya zama rizqan hasanan sai an samo shi ta hanyar halal. Dukiya batta zama rizqan hasanan sai an samo ta ta hanyar halal, sai an yi haƙuri an jure. Duk da kana ganin halal ɗin long term plan ne, to a tsaya a hakan har a samo ta hanyar halal ɗin. To wannan shine abin da ya fi dacewa. Duk abin da ka same shi, to ba za ka bar duniya ba sai ka same shi. Kuma time ɗin da ka same shi ɗin nan, a lokacin Allah ya yanka ma ka same shi, a lokacin. A lokacin Allah ya sa za ka same shi. Duk yadda wani ya yi blocking ya matsa da lokacin zuwa gaba, ba zai iya ba, saboda mai ba da arzikin ya yanke maka ga lokacin za ka samu abu. Duk yadda aka yi sauri saboda abin ya matso, time ɗin ya matso, ba zai matso ba, saboda mai ba da abin ya yanke maka ga lokacin da za ka same shi. Ba wanda ya bar duniya sai da ya cinye arzikinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, Allahu allazi khalaqakum thumma
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم، هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟
Na'am.
سبحانه وتعالى عما يشركون.
Abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ce kenan, Allahu allazi khalaqakum, Allah shine wanda ya halicce ku. Bayan wannan ya ce thumma razaqakum, sa'an nan kuma ya azurta ku, thumma yumitukum, kuma sa'an nan shi zai kashe ku, thumma yuhyikum, sa'an nan shi zai tada ku ran tashin alkiyama. A wannan haka suka zo serially a jere: halitta farko, sa'an nan na biyu arzitawa, sa'an nan na uku kashewa, sa'an nan na uku, na huɗu tashi a filin tashin alkiyama. Yanda ka san babu dama a tashi kiyama wani na raye a duniya, sai kowa ya mace sannan a tashi kiyama, to haka babu dama wani ya mutu da sauran arzikinsa a baya, babu wannan. Duk wanda kaga ya tafi, to ya kammala cinye arzikinsa ne, ya kammala cinye arzikinsa ne. Shi yasa a nassin hadisin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, inna ruhal qudus nafatha fi rawi annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talabi. Muna ta sauri ne, amma shi Allah ya riga da ya sa lokacin. In a wannan shekarar ne mutum zai arziki, kafin Ramadana mai zuwa nan mutum zai arziki, zai samu kaza da kaza da kaza. An riga da an sa stamp tun a ainihin Ramadan da ya riga ya gabata, a cikin ainihin watan Ramadana, ranan Lailatul Qadri, daren Lailatul Qadri, an riga da an sa abin da zaka cinye ko zan cinye, ko abin da zaka haifa ko zan haifa, ko auren da zaka yi, ko tun daga wancan daren Lailatul Qadrin har zuwa wannan daren Lailatul Qadri mai zuwa din, an riga da an kammala wannan. Babu dama ka tsallakar da shi, babu dama ka dawo da shi baya. Yace inna ruhal qudus, malaika Jibrilu, nafatha fi rawi, ya mun magana a cikin zuciyata kai tsaye, ya yi penetrating, ya shiga zuciyata, ya mun bayani. Me ya ce maka ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam? Annahu lan tamuta nafsun, babu wanda zai bar duniya, babu ran da zai bar duniya, hatta tastakmila rizqaha, har sai ya kammala arzikinsa. Duk inda zaka taka a duniya, na rantse maka da Allah sai ka taka, sannan ka bar duniya, sannan ka bar duniya. Babu dama ka bar duniya Akwai wani gu da ya kamata kai stepping ba kai stepping ɗinsa ba, ba zai yiwu ba. Calculation ɗin taku nawa za ka yi a bayan ƙasa, an riga da an gama lissafawa sai ka taka. Shi yasa wani za ka samu ya kwan biyu na kwance, baya ko motsawa, ashe akwai sauran taku guda 15 da zai yi. Sai Allah ta'ala ya ba shi lafiya, a ɗan taka da shi wannan 10 ɗin, gobe a taka da shi guda 5 ɗin, in ya dawo ya kwanta sai ya wuce lahira, ya riga da ya gama. Lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ajmilu fi talabi. Kowa ya tashi neman arziki to ya bi hanyar da ta dace wajen neman arziki, kar ka bi hanyar da bata dace ba. Bin hanyar da bata dace ba ta sa arziki ta dawo ba, hanyar ba ta sa wai ka samu shortcut na samun arziki. Bin hanyar ko da ta dace bai sanya wai a ce wai arzikinka ya ja da baya baka samu arziki da wuri ba. Ba a samun wannan. Saboda haka daraballahu mathalan abdan mamlukan la yaqdiru ala shay'in wa man razaqnahu minna rizqan hasanan wa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahara. Kuma a cikin wannan aya muna da fahimtar cewa alaman mutum cikakken mutum ne, cikakken mai yanci ne, cikakken ɗa ne, shine a gaina kashe dukiyarsa inda ta dace kashe ta, a samo ta hanyar da dace, a kashe ta hanyar da dace. A ta zama rizqan hasanan ce domin an samo ta hanyar da dace, ta zama rizqan hasanan ce domin an kashe ta hanyar da dace. A duk dukiya ana tambaya guda biyu akan duk abin da ya shigo cikin aljihuna ko aljihunka. Naira 1 ko naira 2 ko naira 10 ko naira 5 ko naira 1000 ko naira miliyan, in dai ya shigo hannun mutum, shigowansa da karɓansa da kai, to ana da tambaya akan ta ina ya shigo a kanka. Kana fidda shi ya fita, za ka yi wa Allah bayan ta ina ya fita. Ko nawa ya shigo hannunka, however meager it may be, however bigger it may be, however larger it may be, maximum or minimum, in dai ya shigo hannunka, to ka je wa Allah da bayanin ya aka yi kuɗin ne ya shigo, ya aka yi ya shigo. Not summary explanation, but comprehensive explanation, full details, ta ina ya shigo. Kana fidda wani abu ka kashe, za ka je wa Allah da bayanin ta ina wannan ya fita, ta halal ko ta haram. Haka manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce la yazalu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Kafan bawa ba za ta gushe ba, kafafun bawa ba za su gushe ba a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, ana yi masa interview a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala hatta yus'ala an arba'in, har sai an masa tambaya kan abubuwa guda huɗu. Kowa ya shirya in ya je gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, akwai comprehensive, akwai compulsory questions, queries, tambayoyi, as'ila guda huɗu da kowa sai ya amsa wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Rayuwarsa, ta ina tafiyar da rayuwar, samartaka, ta ina ka tafiyar da samartakanka, dukiyarka, sannan bayan wannan iliminka da ka sami ilimi, ka yi aiki da ilimin ko baka yi aiki da ilimin ba. Manzon Allah sallallahu ta'ala da sai ya gwada mana dukkan sauran tambayoyin tambaya ɗaɗɗaya ake da su, amma akan dukiya tambaya biyu ne: min aina iktasaba wa min aina anfaqa. Ta ina mutum ya samo, ta ina mutum ya kashe. Ta ina mutum ya samo, ta ina mutum ya kashe. Mu daina sauri mu bi hanyar halal, mu daina sauri mu bi hanyar halal, mu tsaya akan halal ɗinmu, mu tsaya akan halal ɗinmu. Kar ka yarda da maganan wasu mutane da suke cewa ai yanzu ba maganan halal. Ƙarya ne, ƙarya ne. Har yanzu akwai jama'an da suke tsaye akan halal ɗinsu, har zuwa yanzu akwai su, kuma suna raye har zuwa yanzu. In baka san su ba, baka san su ba, amma har zuwa yanzu akwai bayin Allah da suke tsaye akan halal ɗin suke rayuwa sosai, akwai su. Inda za a kai wani lokaci da za a ce halal ta ɓace gaba ɗaya, babu ita, ko ka neme ta ba za ka same ta ba, to da ayoyin da suke maganar neman halal ɗin nan da an ba su lokacin da za su ƙara amfanin su zai ƙare. Amma abin da Allah ta'ala ce a cikin Qur'ani mai girma, ya ayyuhan nasu kulu min tayyibati.
يا أيها الناس كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Kun ga Allah ta'ala jumla ya gaba ɗaya wa duniya gaba ɗaya yake magana da musulmanmu da kafiranmu. Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu, ya ku duniya, ya ku mutane. Ya salam. Wai dan ya gwada mana a wajen cin halal kowa ya yadda a ci halal. Ka je gurin fasto ka zauna da shi, zai gwada maka abin da suke nema shine jama'a su ci halal. Ka zo gurin musulmi, zai gwada maka abin da ake nema shine a ci halal. Saboda haka tintintintini Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka rushe ɗakin Ka'aba kafin a aiko shi manzo, sun tashi za su mutanen Makka za su gyara wa ɗakin Ka'aba, suka rushe ɗakin Ka'abar gaba ɗayanta, aka sake mata sabon foundation, sabon gini. Amma sai suka ce abin da suke nema shine kar kowa ya kawo wani abu wajen ginin wannan ɗaki na Allah ta'ala sai halal. Ashe tun a zamanin jahiliya an san a ci halal, sai halal. Wannan ƙa'idar da suka sa wajen ginin wannan ɗakin ya sanya da suka tare ginin ba su iya gina ɗakin gaba ɗaya ba, sai dai rabi suka gina, suka bar sauran rabin. Shine suka yi semi cycle ɗin nan da zaka gani in ka je gashi wannan gefe a gefe guda, in ka daga nesa in an hango maka talabijin za ga wannan semi cycle ɗin. Tun zamanin jahiliya haka suka gina, sauran sun kasa saboda an ce sai halal kadai za a samu, saboda suna cikin ya ayyuhan nasu. To wannan dokar da annabi ya zo sallallahu ta'ala alaihi wasallama, shi ma ya tashi gina ɗakin Ka'aba sai ya gina akan wannan tsarin. Har yake cewa ummuna Aisha, Allah ya kara mata da yake cewa da ba dan mutanenki sabbin shiga addinin musulunci ba ne, da na rushe ɗakin Ka'aba na mai da shi akan diddigen sa tuntuni, na mai da shi akan ainihin tushen sa na zamanin Annabi Ibrahima. Haka manzon Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallama, haka sahabbai suka bar duniya da wannan dan su gwada wa duniya cewa a zamanin jahiliya an kasa kammalewa ne saboda an ce a nemo halal zalla. To su Allah su na zamanin jahiliyan daban ne, namu daban ne. Da Allah ya gaya wa su duniya gaba ɗaya, ya ayyuhan nasu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi, ku gode wa Allah in kuntum iyyahu ta'budun. Idan Allah ake bautawa to a nemo halal, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Bai bar maganar ba sai da ya dawo kan muminai. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu kulu min at-tayyibati.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من الطيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Allah tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ya ku masu, in kafirai ba su yi ba to ku masu imani ai kuna da hankali, ku yi mana. Dan me za a ce kafiri ya ci haram, musulmi ma ci haram, saboda me? Dan me za a ce kafiri bai guji haram ba, musulmi ma a ce bai guji haram ba, saboda me? Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, kulu min at-tayyibati, ku ci daga tsarkaka, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Washkuru lillahi, ku gode wa Allah, in kuntum iyyahu ta'budun, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka ne ko? Ba kan wannan ba, wato hatta manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah sai da ya kafa musu doka a kan cin halal. Ba maganan mumine kadai ba, ba maganan ainihin duniya kadai ba, manzanninsa tun daga zamanin Annabi Adamu, tun daga zamanin Annabi Nuhu har zuwa kan mai gidan gaba ɗaya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ta'ala ce ya ayyuhar rusulu.
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم.
Allah ya ce ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, ya ku manzanni. Kenan kowane manzo a zamaninsa sai da Allah ta'ala ya yi adiresin ɗinsa kai tsaye, ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni. Ya salam, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wai manzanci bai isa ba sai ya ci halal kuma har yanzu. Ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati. Ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, ku ci daga tsarkakan abin da muka azurta ku, ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ku bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ku gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan fa adiresin manzanni ake yi, iyayen gidanmu gaba ɗaya. Ba magana wani ƙaramin Ustaz ake magana ba, ko wani jirgin Islam, ko wani ayatul ko wani shay, manzo ake magana a kansa. Ya kai manzo, ka ci halal.
Shi yasa sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suka fahimci waɗannan kalmomi masu albarka, suka guji haram sosai, yadda mutum ke gudun kura kar ta kama shi, yadda mutum ke gudun zaki kar ya kama shi, haka suka guji haramun. Suka tsaya kan halal ɗinsu, kuma Allah ta'ala ya fifita su akan duniya gaba ɗaya. Ko ina su ake kallo kawai, ana ganin su ne role model ɗin al'ummar duniya gaba ɗayanta. Kuma al'umma take ganin, ake gaya wa duniya cewa wannan al'umma lan yuslih akhir hadhihi al'umma, babu abin da zai gyara al'umman nan ta ƙarshe illa bima salaha Allahu awwalaha, sai da abin da Allah ya gyara na farkonta. A Sheikh Jafar Mahmud Adam rahmatullahi alaihi yana wasu kalmomi masu albarka, yana cewa wannan sace-sacen da yayi yawa tsakanin al'umma, a gwamnati a yi sata, 'yan kasuwa su yi abin da za su yi, masu sana'a su yi abin da wannan shi ya ɓata wannan al'umma ɗin. Kuma in al'umma ba su bar wannan sace-sacen ba, zama lafiya na da wahalan gaske. Don shi Allah bai yi alkawarin kare rayukan da suka sa haramun a gabansu ba. Mutum ne fa ya fita tafiya, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kama hanya, wanda addu'an matafiyi karɓaɓɓe ne a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, matukan tafiyan nan ta halal ne. Duk kayansa ya yi ƙura, jikinsa ya yi ƙura, gashin kansa ya mummuɗe, ya fita yana kai kawo. Wasu suka ce ya fita ne filin jihadi, gwagwarmayar ɗaukar addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wasu suka ce a'a, ba haka ba ne, ya fita aikin hajji ne. In filin jihadi ne, duk takun da ya taka addu'ansa karɓaɓɓiya ce. In kuma ya fita ne gurin abun nan, ya fita ne gurin aikin hajji, to dukkan addu'an mahajjaci gaba ɗaya karɓaɓɓu ne a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kansa ya yi ƙura, gashin kansa ya cuccure, ya shiga halin da in an shiga ana karɓan addu'an bawa, irin yadda Allah ce amman yujibul mutarra idza da'ahu.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله بل هم قوم يعدلون.
Allah ta'ala ce, Ubangiji tabaraka ta'ala ce amman yujibul mutarra idza da'ahu, wane ne ke amsa wa mutumin da ya shiga halin ni'yasu, ya shiga halin ina zan sa kaina, irin yadda wancan mutumin ya shiga? Wa zai amsa masa idza da'ahu, in ya kira shi? Ba mai amsawa in banda Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yakshifu su'a, kuma ya ainihin yaye bakin ciki da damuwa, ba mai wannan aikin sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yaj'alukum khulafa al-ard, in wasu bar duniya ya mai da ku ku ne a madadin su, ba mai wannan aikin sai Allah Tabaraka wa ta'ala. A ilahu ma Allah, akwai wani Allah tare da Allah? Babu shi. Allah ce shi ke karɓawa wanda duk ya shiga damuwa. To ga wani ya shiga damuwa, ya ɗaga hannunsa yana ya Rab, ya Rab, ya Rab, ya Rab. Ya kira Allah da sunan da annabawa ke kiransa in suna da buƙata a gurinsa. Ya kira Allah da sunan da shi Allah ya koya mana in za mu kira shi, mu kira shi da wannan sunan, shine Rabbu, shine Rabbu. Da abin da Allah ya ce a cikin Suratul Baqara, wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya.
الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Na'am.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Sai ya ce
أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Allah ta'ala ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yaqulu, wanda ke cewa rabbana atina, ya Allah ka ba mu a nan duniya, duniyar kawai muke so, ba mu ita, wa ma lahu fil akhirati min khalaq, lahira bai da ko sisi. In ya daga hannu yana addu'a, zai jima yana addu'a, amma bai tambaye Allah lahira ba. Damuwarsa duniya, damuwa rufin asirin duniya, rufin asirin duniya, bai nemi rufin asirin lahira ba. Allah ce irin wannan wa malahu fil akhirati min khalaq, lahira bai da ko sisi, inji Allah.
Wa minhum, akwai daga cikin su, daga cikin mutane wanda suka yi addu'a, man yaqulu, wanda ke cewa rabbana atina fid dunya hasana, ya Allah in zaka ba mu a duniya ka ba mu mai kyau, ka ba mu abin da ba za mu samu rigima da kai ban tashin alkiyama. Wa fil akhirati hasana, in mun je lahira ya Allah ka ba mu mai kyau, shine ka ba mu aljanna, wa qina azaban nar, ka kare mu daga azaban wuta. Kaga rabbana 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 rabbana. Allah ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu, wa'annan suna da rabo na abin da suka aikata, wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi ne, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan rabbana ɗin nan na daga cikin addu'o'in kalman da idan an roki Allah da shi Allah ke amsawa. To ga wani nan ya daga hannu ya ce rabbi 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 ya rabbi ya rabbi ya rabbi ya rabb. Kafin manzon Allah ya cike hadisin sallallahu alaihi wasallam, dan takdirin maganan ya ce ya rab ya rab ya rab, fa anna yustajaba lahu, ya za a amsa masa? To sai manzon Allah bai isa ƙarshen labarin ba sallallahu alaihi wasallam, sai kawo an interrupted statement, ya ce wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil harami fa anna yustajaba lahu, fa anna yustajaba lahu. Abincinsa haramun ne, abin shansa haramun ne, tufafinsa ma haramun ne, iyayensa masu masa keta sun ciyar da shi haramun. Ta ina za a amsa masa? Wanda ya taso cikin haramun, ya ci haram, ya sha haram, ya reno da haram, ya rayu da haram, ta ina za a amsa masa, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Shi yasa addu'a dole mu yi addu'a, kuma dole mu kiyaye ka'idodin addu'a. Rashin addu'a na sa Allah ya fushi da bayi. Idan Allah ta'ala ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Allah ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah mahalicinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, lalle wanda suke girman kai daga bauta mun, wanda suke girman kai daga addu'o'i ba sa yi, ba sa yi, sai yadkhuluna jahannama dakhirin, za su shiga jahannama suna wulakantattu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka addu'a dole ayi addu'a, dole kuma ayi ƙoƙarin kiyaye ka'idodin addu'a. Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi a cikin addu'a wadda ya ce wa'annan su ne mawani'i na al-ijaba, abubuwan da suke hana addu'a ta saura zuwa ga sama. Dan abin da Allah ta'ala ce ilaihi yas'adul kalimu tayyib.
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور.
Haka ne. Abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyib, kalmomi nagartattun kalmomi zuwa ga Allah suke haurawa. Addu'a, istighfari, salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, tasbihai zuwa ga Allah da an yi zuwa ga Allah suke haurawa. Amma kafin addu'ar ta haura zuwa gurin Allah, kafin tasbihin ya haura zuwa gurin Allah, kafin istighfarin ya haura zuwa gurin Allah, kafin kabarbarin su haura zuwa gurin Allah, sai sun samu filas ɗin da ke cicciban su su kai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine wal amalu salihu yarfa'uhu, ayyuka na gari su suke cicciban wayannan kalmomin su kai fadan Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka dole ne al'umma mu yi ƙoƙari wajen dawowa zuwa ga hankalinmu, mu tsaya kan halar da mutum da kaji Allah ya gaya wa annabawa haka wannan magana. Sake na ta mana magana annabawa nan, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibat.
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم.
Allah ce ya ayyuhar rusulu, ya ku dukkan manzanni, ya ku dukkan manzanni, kulu min at-tayyibati, ku ci daga tsarkaka, ku ci daga halal inji Allah Tabaraka wa ta'ala, wa amalu saliha, kuma ku yi aiki nagari inji Allah Tabaraka wa ta'ala, inni bima ta'maluna alim, ina sanar da abin da kuke aikatawa inji Allah. Wannan kaga manzanni aka yi wannan maganan, to kaga in an gaya mana wannan maganan, wannan ba mamaki, dan duk mabiyin manzo dole ya koyi da manzo, duk mabiyin manzo. Kuma annabi ya yi practicalizing wannan maganan a cikin rayuwarsa sallallahu ta'ala. Sun tafiya fa suke da sayyidina al-Hasan. Sayyidina al-Hasan jikansa Ahlul Baiti. Kawai sai al-Hasan ya hangi dabino a ƙasa, ƙwayan dabino guda ɗaya.
Ya sunkuya zai ɗauka, sai manzo Allah ce, kai kai kai, bari bari bari, ka sani ko ta sadaka ce. Kenan su Ahlul Bait ba sa cin sadaka. To yanzu ba a sani ba sadaka ce, shubuha ce. Sai ya ce masa ka guje ta. Ina ga mutumin da ya zama na al'umman da ya zama na su sun ba maganan shubuha ba, confirm haram ne, amma mutum ya fada ciki. Annabi na gudun shubuha, abin da ake tsammanin sadaka ce yake ka bari, ka bari, ka bari, ka bari, ka bari. A bakaran har yanzu, cikin suratul Baqara har yanzu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai bar muminai ba. Ina sake Nana ta mana wannan magana domin mafi girman kes din mu a cikin rayuwar mu ita ce mu'amala da haram. Saurin mu wadan sai mun tara ƙarfi da yaji, wannan mu'amalar ta mana yawa sosai. In ana maganar neman haramun nan, ba a maganar wani musulmi ne kowa musulmi ba ne, kawai abin da ake gwagwarmaya ne kawai wa zai fi kamawa ne kawai. Sakinana ta ayan na malam, Allah ce ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum.
أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku suka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga tsarkakan abin da muka azurta ku inji Allah, ku ci daga halal da muka azurta ku inji Allah. Ku ci halal, ya salam, ku ci halal. Washkuru lillahi, ku gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala, in kuntum iyyahu ta'budun, inda gaske shi Allah kuke bautawa. If really Allah kuke wa sujada, inda gaske Allah kuke wa azumi, inda gaske juma'a da kuke zuwa Allah kuke wa sujada, Allah ce to shi Allah da kuke wannan aikin ya ce ku tsaya kan halal. Lokacin da a Sheikh Ali Asa'is a cikin littafin Ahkamul Qur'an da ya kammale magana akan azumi a cikin suratul Baqara, ayar ƙarshe, doguwar ayar nan cikin take magana akan azumi, Allah na kammala, Allah ce uhilla lakum lailatas siyamir rafathu.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم.
Sai ya ce
فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم.
Assalamu.
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل.
Allahu akbar.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Allah ya ƙara ma albarka. A wannan gurin fa abin da Allah ya magana, ya yi magana akan kwana da ake a masallaci ne lokacin me yake da suna lokacin Ramadana, itikafi. Tsarin itikafi da dokokin itikafi da Allah ya gama wannan maganar ya kammala baki ɗaya. Ba an gama maganar azumi ba, an gama maganar itikafi, an gama maganar ibada, sai ya biyo baya da maganar cin halal. Dan ya gwada maka wancan itikafin da kai idan haram ne a jikinka ba ruwan Allah da itikafin. Wancan azumin da kai idan haram ne a jikinka babu ruwan Allah da wannan azumin. Sai Allah ya ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al-hukami.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Ana gama wannan maganan, Mala ya ce dangantakar ayar da ta wuce kan magana azumi da wannan shine mutum ya tsaya kan halal ɗinsa.
Allah ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kar ku ci dukiyoyinku tsakaninku ta hanyar ƙarya. Kar wani ci dukiyan wani ta hanyar zamba, ta hanyar ƙarya, ta hanyar cuta, ta hanyar fo wannan, ta hanyar cuwa-cuwa. Allah ce kar a yadda, ji Allah. Kwatilulu biha ila hukami, ku ɗauki dukiya ku kai zuwa ga wanda suke kan hukunci, ku kai zuwa ga ofisoshin gwamnati, ku kai zuwa ga alkalai, ku kai zuwa ga lauyoyi, ku kai zuwa kaza da kaza. Saboda me? Da ta'kulu fariqan min amwalin nasi bil ithmi, saboda kuna son wani ɓangaren dukiyan wasu mutane ya shigo hannunku amma ta hanyar laifi. Kai ka san baka cancanta ba, amma kana buƙatar lalle a ɗora ka a wannan gurin. Wani matsayi ne ka san baka cancanci wannan ba, baka da takardun wannan matsayin, baka da experience na wannan matsayin, ƙa'idodin da aka sa na wannan matsayin baka da shi, amma kana buƙatar a ɗora ka da takardu, imma forgery takardu, imma a san yadda za a yi dai a ɗora ka, ka karɓi dukiyar mutane, ka karɓi albashi da allowance ɗin da you are not capable. Wa antum ta'lamuna, Allah ya ce alhali kun san ba daidai ba ne, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Kun san ba daidai ba ne, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan doka ce da Allah ta'ala ya kafa wa duniya gaba ɗaya, musamman da musulmai da mu'mine ke wannan maganar. Sahabban annabi Allah ya kara musu yadda, sayyidina Abubakar Siddiq, Sayyidina Umar Faruk, Sayyidina Usman Zunnuraini, Sayyidina Ali Haidar, wayannan manyan kalifofi guda hudun nan sun yi jagaba sosai da koya wa duniya, da gaya wa duniya, da kuma practicalizing, sanyawa a cikin aiki, isti'malin cin halal zalla. Dukkan sahabbai haka suka tafi a kansa, dukkan sahabbai gaba ɗaya. An ka karanci wa'annan guda hudun sun wuce gaba nesa ba kusa ba. Sayyidina Umar Allah ya kara masa yadda, shi zan ba da bayani a kansa, saboda sayyidina Abubakar Allah ya kara masa yadda an ji wannan nesa ba kusa ba. Wata rana Sayyidina Umar Allah ya kara masa yadda ya tura yaransa ya samu masa madara. Da ya je ya buga bai samu ba, sai ya je ya shiga garka wanda ake kiwon dabbobin hukuma. Ya sami dabbobin ya ce Amirul Mu'minin ne ke buƙatar madara. Sai aka tatso masa, ya kawo Sayyidina Umar Allah ya kara masa yadda. Sayyidina Umar da ya kurbi madaran ya ji ta shige shi, da madarar ta shige shi sosai da daɗi. Ya ce na ka samu wannan madarar? Ya ce na duba ne ban samu ba, sai na tafi garka ta hukuma na samu shi mai kula da dabbobin, na ce gashi kana buƙatar madara. Sayyidina Umar ya kalle shi ya ce masa, yanzu wannan daga cikin madaran talakawa aka kawo mu? Ko kana tsammanin wannan ɗin yana cikin alawan tsina da albashina? Sai ya ajiye madaran gefe guda, ya sa hannunsa a baki yana daddannawa, ya cika cikinsa da ruwa, ya tsalle, ya danna, ya fidda madaran gaba ɗaya. Wasu abubuwan ma da ba madaran ba suka fito waje. Ya ce me zafi amiral muminina? Ya ce tsayuwa a gaban Allah shi ya zafi. Ce kai in baka san kiyama ba, ni na san me za a yi kiyama. In na tsaya a gaban Allah ta'ala, kai ba za ka kare ni ba, kai ba za ka kare ni ba. To in Sayyidina Umar Allah ya kara masa da irin wayannan manya-manyan mutanen, wayanda su ne aka ga siffofinsu a cikin Attaura da Injila, kai tsaye aka ga siffofinsu, amma suna tsoron su haɗuwansu da Allah, suna tsoron kar a kama su da cin haramun a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. A gaya min wani shugaba ne zai zo ya cinye dukiyar mutane kuma ya je gaban Allah, sai Allah ya ce masa ka zo, eh to tafi aljanna. Kar wani ya tsammanin wallahi zai ci dukiyar al'umma kawai shikenan ya je ya kwanta a cikin kabari lafiya kalau. Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Kabari ba Najeriya ba ne zaka ci dukiyar jama'a ka je kwanta lafiya kalau, ba haka ake ba. Saboda haka daraballahu mathalan abdan mamlukan la yaqdiru ala shay'in wa man razaqnahu minna rizqan hasanan wa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahara hal yastawun. Ita dukiya in ka samo ta dole ka kashe ta wa addini, dole ka kashe ta wa duk wanda ya dace ka kashewa. Ba maganan in ka ga dama ba ne, a'a, ba maganan ganin dama a ciki. Dole in na samu wa na bai da shi in bashi, ƙani na bai da shi in bashi, sarki na bai da shi in bashi. Dole ne a kaina in ɗauki wannan nauyin, ba magana abin nan ba ne. Addini na buƙata in taimakawa addini, wannan compulsory ne a kaina. Ko mun gano wannan yaren da kyau?
Ba maganan ina so ko na yadda ko kuma ganin dama ta, babu wannan maganar. Makwabci na na da buƙata, na san yana da buƙata, dole ne kawai in bashi. A Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin rahmatullahi alaihi a cikin littafinsa Makarimul Akhlaq sai da ya kawo wa'annan kalmomi masu albarka. Saboda haka ciyarwa in mutum ya samu na hannunka ake buƙata ka bayar, ba wai wasu sun baka ka bayar ka cinye ba, a'a, naka na hannunka ma Allah ke jiranka da bayani idan baka bayar ba. Sirran waje haram. Hal yastawun? Alhamdulillah, Allah ce alhamdulillah, jinjina da yabo su tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Nan Allah ta'ala na ba da bayani akan girmansa da matsayinsa, wanda ya haurawa a ce shi an hada wanda wani wajen bautansa, ya fi ƙarfin wannan. Alhamdulillah, bal aktharuhum la ya'lamun, da yawa daga cikin mutane ba sa sanin wannan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Na yi tsammanin za mu iya haɗawa da ayoyi guda biyu na gaba, to amma kaga kan aya ɗaya muka dakata. Alhamdulillah, muna ƙara jinjina da godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin da muka faɗi daidai Allah ta'ala ya ba mu lada akai, wanda muka kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Ɗaya daga cikin ƴan uwa, bayan na yi abin nan a ranar Litinin da ta gabata a Rauda, yake tunasar da ni akan wata matsala da ya hango akan maganar ƴan wannan kamfanonin ƙwallo ɗin na duniya. Shi abin da ya hango shine ya binciko tarihojin wa'annan, wata Barcelona ce ko wata wace ce, Manchester ko wace ce wace ce, ya ga tun wancan lokacin asalinsu coci ne, sunayen coci ne. Saboda haka cocinan suna buƙatan kuɗi, ta ina za a samu kuɗi? Saboda haka sai aka ƙirƙiro wa'annan kamfanoni na ƙwallo. To saboda haka sai zan suna samun kuɗi, jama'a suna ba su kuɗi, su kuma suna ainihin funding wa'ancan guraren. Saboda haka daga inda ka zo ka zauna kana kallon wani ƙwallo, ana ta ƙwallo, tafi kake yi wa coci. Daga inda wani ɗan ƙwallo a cikin wani abun nan wa'annan, wata Barcelona ko wata Manchester ko menene menene magariba, wa'annan suka burge ka, to ka gane coci ne ke burge ka. Sai ka san yadda zaka yi ka fita a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin da muka faɗi daidai Allah ta'ala ya ba mu lada akai, gudan kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana.